Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Matar Malam na marubuciya Real Mai Dambu, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Bayan fitar shi kowa a falon mamaki ne ya rufe su yanda ya gwada gazawarsa a fili, saboda duk suna jin abin da yake faɗa, saboda ya ɗaga murya ne lokacin da yake mun faɗa. Jikinsu ne ya yi sanyi, duk kayan suka gudu suka koma a ɓangaren su suna dariya. Umma Kadi ce ta shigo. A firgice na ɗago kaina sannan na sunkuyar na fashe da kuka. Matsowa ta har inda nake. Ta ɗago ni tana rarrashi na. Sai a lokacin Umma ta shigo ta tsince lafayar da ya wurgar min a ƙasa. Umma Kadi ta riƙo hannuna ta zaunar da ni sannan ta ɗauko robar ruwa da take ɗakin ta mika min na buɗe na sha. A hankali na ɗago kaina sannan na sunkuyar da kaina ƙasa. Na ce, shin mama na yi laifi ne da har zai ce? Bata bari na ƙarasa ba ta girgiza kanta tare da murmushi sannan ta ce, a'a, abin da kika yi kin nuna mana cewa kin fito daga gidan da aka san meye kunya, kuma hakan da kika yi bai rage komai daga san da muke miki ba, sai ma ƙara miki daraja da yi. Mika min doguwar riga ta wadda umman shi ta ciro daga wardrobe sabuwa kal, ta ce saka ki kwanta za mu yi maganin shi kin ji, ko dan kina yarinya ba za mu bari ya taka ki ba. Sakawa ne sannan na miƙe na sauka na koma na kwanta sai ajiyar zuciya nake yi. Fita falo suka yi nan umman shi take ta faɗa da zai shigo ya same ta ne. Washe gari tun bayan sallar asuba Umma Kadi ta maida ni inda muka sauka. Ko da na koma ban iya komai ba sai bacci. Sa'an da suka karya sai suka ci gaba da gyara gidan. Abun mamaki suna aikin su ƴan uwan Hauwa sai suka shigo. Suna yada musu habaici. Usaina sun shigo kawo musu abinci suka sami ƴan uwan Hauwa sai habaici suke jefawa. Tunda an gaza nuna miji soyayya sai gurin wacce aka raina, to kenan an ci sisin gwal a banza kenan. Mu dai tamu ta kawo mutuncinta gidan mijinta. Kai maganganun ba daɗi, ashe ita Hauwa ce ta faɗa musu. Dan narkewa ta jiya take aikin komai. Kuma take ce musu wai ya je neman haƙƙinsa a gurina. Na hana shi sai kuka nake ina yarfa min asiri. Shi ya ma yi da ya sanin biyan sisin gwal da ya yi. Da ma ba ni ya bawa ba ita ya bawa. Ransu Usaina da Mariya ya ɓaci sosai. Da ƙyar aka raba rigima. Allah sarki, ganin haka sa'anti da gwaggwanni na suka mika musu duk wani abin da ake ba da. Suka ce ba za su ƙara kwana ba. An yi juyin duniyar nan suka ce a'a. Dan ran Gwaggo ya ɓaci ainin da Shatima yake bata haƙuri ta ce, Alhaji ka yi haƙuri, ai abun kunya ne mu sake kwana a gidan 'yarmu. Idan mahaifinta ma ya ji faɗa zai yi. Kawai a kawo mota mu tafi. Hannuwa na ɗora aka ina kuka wiwi dan Allah kar su tafi, amma ina dan har an kawo mota. Duk mutanen gidan babu wanda ya ji zafin abin da suka yi, asali ma kowa ya ba musu yake. Yanda aka yi musu rashin mutunci har suka haɗiye, to a bar su tafi kawai. Kamar mahaukaci haka na koma, Allah sarki yayuna su ma kuka suke sosai. Ina ganin motar ta tafi kukan ya yanke Jack, sai bin motar da ido nake yi har ta kulle, hawaye na zarya a fuskata. Ji ne an dago ni a hankali na saki ajiyar zuciya sharaf na zube a jikin Umma. Da sauri ya karaso zai taɓa ni, cikin bacin rai ta ce Usman kar ka taɓa min ita, ka je inda zaka samu biyan buƙatar ka, ita kuma ka bar min ita. Idan ka kuskura ka tako inda take, na rantse da Allah zan baka mamaki fiye da kima. Kowace amarya tana rabuwa da yan uwanta da danginta cikin farin ciki, amma Aisha ta rasa haka saboda gajen haƙurinka. Je ka inda za a baka duniya da abin da take cikinta. Tana gama faɗar haka ta miƙa wa Kaltumani ta ce shiga da ita ciki. Shigar da ni falon Umma aka yi sannan aka watsa min ruwa. Ajiyar zuciya ne sannan na rufe idanuwa na, kwalla tana zuba daga idanuwa na. A hankali nake tambayar kaina a zuciyata. Wane laifi haka ne mai girma da komai na yake zama koma baya ne? Na ga dai sauran mutanen ba haka ake musu ba, to ni me yasa nawa ya kasance haka? Wata irin kaddara ce ke bibiya ta ne haka? Ya Allah, alhamdulillah da kayo ni musulma. Sannan na fashe da kuka inda na juya musu baya saboda zuciyata na mun zafi da zugi. Da aka rasa mai rarrashi na. Umma kuwa gidan Shatima ta shiga ranta a ɓace ta sallama duk matan gidan suka fito saboda sun ji muryarta a fusace, kuma ita ba ma abociyar fitina bace balle Haka suka santa tuntuni, balle su ce tana da faɗa. Mace ce mai mugun haƙuri da kawaici, ko da za ka yi mata abu, to in ma ta tashi magana ba da faɗa za ta mayar maka ba. Hajiya Gana ce ta fito daga ɗaki hankalinta a tashe cike da mamaki ta ce, "Batura, lafiya ko irin wannan sallamar haka? Da gani ranki a ɓace ki, me ya zafi shi ba wuta ba. Ki shigo mu yi magana a ciki tunda Alhaji yana waje." Ta ce, "A'a ya gana, dama Shatima ya karɓa wa Imamu auren 'yar gidan Yakala ne don a tozarta ni, ko ya karɓa ne don ta bashi wani abin duniya a cikin bainar jama'a? 'Yan rakiya Hauwa suna cin mutuncin 'yan uwan Aisha. To tun muna da juna ya yi wa Yakala kashedi daga ita har 'yarta, in ba haka ba kuwa." Ta juya ta fita a fusace. Har ta kai bakin ƙofa sai ta tsaya cak, sannan ta ce, tabbas ‘yarta za ta koma mata a matsayin ƙaramar bazawara mara daraja da kima. A budurwa ya aure ta, amma za ta koma a bazawara. Kar a kai ni bango, domin idan tura ta kai bango to abin da zai faru babu kyau. Zan iya nuna ya kalo ni ce na haifi Usman ba ita ba. An yi na farko, an yi na biyu. Tana kaiwa nan ta waje. Zuciyarta na yi mata wani irin zafi. Inna lillahi ta ci gaba da nanata tare da ambatan Allah. A falon Yaya Ali da ya Abubakar tare da Abba Lawan, Ritsa Imamu suka yi cikin faɗa babu ƙaƙƙautawa. Dafa goshinsa ya yi, duk jijiyar kansa ta miƙe, idanuwansa sun yi ja. Ya Mansur ya ce, "Yanzu dan Allah ka kyauta kenan wannan abin da me ya kama? Ka sa iyayen yarinya da yan uwanta sun tafi. Wani ke damun ka ne?" Ya jefo masa tambaya cike da damuwa. Abba Lawan ne ya ce, "Gajen haƙuri mana. Duka duka fa yau za a baka mata, amma saboda masifar rashin haƙuri gashi ka je ka zub da mutuncinka a gaban mutanen da suka ba da dukkan yardar su gare ka." Abubakar kasa magana yana kallon shi sannan ya ce, "Shawara ɗaya zan ba ka, ɗauki Aisha ka tafi da ita, kar ka bari Umma ta fahimci haka. Dan idan ka ci gaba da zama a garin nan ranka ɓaci zai yi, dan wallahi ba za ta baka ita cikin sauƙi ba. Shawara ta kenan, idan ta san ka tafi da ita ba za ta damu akan ka zauna zaman jiran tsammanin ta baka ita." Nan suka gama bayi shawarwari, shi dai bai ce musu komai ba har suka gama maganar su. Godiya ya musu sannan ya miƙe zai fita. Mansur ne ya ce, "Yau mai ba da shawara kyauta shine ya karɓi shawarar mu kyauta. Abu yayi kyau." Murmusawa yayi sannan ya fita ya bar gidan baki ɗaya. Gidan shi da ke Locust ya je ya shiga ya kwanta. Idanuwan shi a rufe saboda matsanancin ciwo da kanshi yake masa. Dafe kanshi yayi cike da damuwa da dana sanin abin da ya faru jiya yake. Inda ya ɗaura laifin a kanshi baki ɗaya. A take yau kanshi alkawarin ba zai takura min ba. In dai hakan zai sanya umman shi cikin farin ciki. Bai bar unguwar ba sai wajen ƙarfe 4:30. Umma Kadi tana zaune sai haƙuri take ba Umma wacce saboda bacin rai sai kwafa take yi. Ni kuma gashi na ki daina kukan, abun babu daɗi, kowa ran shi bai mishi daɗi ba. Bangaren amarya Hauwa kuwa iya yi da kini bibi sai wanda ya karu. Dan tunda ce wanka ta shirya ta kwanta sai nishi take. Wai ita nan ta kwanta da miji. Ko ban ɗaki za ta shiga sai wani tafiya take yi a hankali. Wata ƙawarta ce Safuna ta kasa haƙuri da iskancin da Hauwa take yi. Ta ce, "Amma lady, da kin ajiye wannan iskancin naki, idan mun tafi kiya yi wa kishiyarki ba mu ba. Kalli wata tafiya da kike yi, wai kenan ala dole kin kwanta da miji. Allah ya bawa sauran matan auren da manyan da suka rako ki haƙuri. Dan kafin ki kwanta da namiji mata dubu sun kwanta da shi. Iskancin banza kawai. Wallahi ban ga abun farin ciki ba da zan bawa namiji kaina kafin a yi buɗe kai. Duk masifar ka ai ka yi haƙuri a gama shagalin biki. Dan ni na yi imani da Allah shikenan ya gama gandoki a kanki kuma ya gama da ke, amma ke sai wani fuffuka kike yi, ke abun burgewa ne." Juyawa ta gurin matan da suka zagi yan uwana cikin bacin rai tana kallon cikin idanuwansu ta ce, "Kamar yadda kuka watsa musu taro haka kuma za ku saka kai mu bar garin nan. Ce muku aka yi kima kuka ja mata, to bari in faɗa muku, rigima kuka haddasa mata. Ita wai mai shegen baki ta zo tana faɗa muku ƙarya, to kuna can kuna shuka musu rashin mutunci. Ita nan kuka take yi, dan hankalin miji ba a kanta yake ba, yana tare da ita amma hankalin shi ba a gurinta yake ba, yana can gurin matar mutunci. Ai kun yi kuskure, domin ko daga girman gida ya nuna muku ita yake yi, amma da ke ku jakuna ne kun buɗe baki kuna ta zaginta. Sisin gwalfa ya biya a sadakinta.
Ita kuwa Hauwa nawa ya biya? Ai wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Ki duba daga falanta na farko zuwa ɗakunanta, kin san tafi ƙarfinta, shine za ku yi musu hauka. Duk za mu bar garin, gwara ku tattara naku ya naku mu bar musu gidan, dan ba zan iya kallon abun kunya da kuka shuka ba. Kuma Anta Hajja, kuna ganin abin da aka yi. Fita ƙofar gidan ce ta sami Imamu da sauran iwansu suka gaisa, ta ba su haƙuri, sannan ta ce mu ma yau za mu bar garin nan, dan akwai masu uzuzurka a cikin mu, ku yi haƙuri da abin da ya faru. A'a, yanzu yamma ta yi, ku bari sai gobe sai ku tafi, zai fi dacewa, cewar Imamu. A'a, mun gode ma hakan, dan Allah ka bar mu tafi yau zai fi. Dan ni gobe ina da kilas ƙarfe 8 za mu yi tas, idan babu damuwa ya kamata mu tafi. Ta ƙara ce maganar tare da gyara mayafinta. Shiru ya sannan ya ce to ba damuwa, ku shirya, yanzu motar za ta zo insha Allahu. Godiya ce sannan ta juya ta bar gurin. Ko da ta shiga kallo ɗaya ta musu sannan ta ce sai ku samu ku shirya kayan ku don an jima motar za ta zo mu wuce. Tana gama faɗa musu ta shiga kimtsa kayanta. Ko kallon sauran manyan cikinsu ba ta yi ba. Safuna 'yar ƙawar Yakalo ce, kuma mahaifinta mai kuɗi ne sosai a Maiduguri. Ita ce mace ɗaya cikin maza biyar da take bi. Kusan da bazar mahaifiyar Safuna Yakalo take taka rawa. Dan Hajiya Zainab tana matuƙar yi da Yakalo, ko dan hali ya zo ɗaya ne, shi yasa tasu ta zo ɗaya. Amma duk da haka ita Hajiya Zainab tana da kirki, sannan tana kyautata wa mutane. Bambancin ta da Yakalo kenan, dan masifaffiya ce ga kashi da hasada, ita komai nata na daban ne da kowa. Wani ikon Allah, duk da halin Hajiya Zainab sai gashi duk yaranta babu wanda ya ɗauko komai a ciki. Sai ma haƙurin mahaifinsu da rashin son shiga hayaniya. Haka ma Safuna san bata da mugun hali. Tana da hali ɗaya na nuna ita wata ce, shi yasa ta wanke su tas, babu wanda ya iya yunƙurin hana ta. Duk da kuwa akwai manya a cikin ɗakin, amma babu wanda ya ce mata ofan. Bayan kamar mintuna 10 sai ga motar da za ta kai su gida ta zo. Nan suka fita tsakar gida tsamo-tsamo. Ganin ana raba kayan gara da 'yan uwana suka kawo, ganin yadda kowa yake faɗin masha Allah, lalle Imam ya yi dace. Ai gara shine kimar mace. A auroki babu gara ai babu kima a ciki. Ko don gudun gori ai a kawo wani abun. Haka mata suke ta faɗa sai jikinsu ya masifar yin sanyi. Sai da aka ware kayan uwar miji da na yayin miji, na ƙanne gami da kayan matan yayu da ƙanne, sannan na yaran gida. Ai jikinsu na rawa suka yi sallama za su tafi. Fatan Allah ya kiyaye hanya suka yi musu, sannan suka fita. Ko da suka fita babu wanda ya sake bin ko ta kansu balle maganar su. Haka aka yi rabon komai cikin farin ciki. Wanka Umma ta sa ni sannan aka ciro min shaddar da zan saka. Da ƙyar na bar Fatima ta min kalliya. Ina zaune a ɗaki kamar maiya. Dan ma yaran gidan duk suna cikin ɗakin tare da su muke zaune. Sai kaɗaici ya ɗan ragu. Cikin gida wajen mu kuwa an rufe min ɗakuna na. Har dare babu ango babu dalilin shi, dan kuwa gidan shi na can ya je ya zauna abin shi. Ɓangaren amarya Hauwa kuwa an ci kwalliya ana jiran miji. Dama ni kan ban sa a kaina ba, dan a yanzu haka sabon haushinsa nake ji. Wayata da ke jikin caji Fahima ta ciro mini ganin tana ringin. Saka sandin ne na sata a kunne na cikin shashekar kuka. Ji ne ta ce haba cutie Aisha, ki bar kuka mana kin ji autar innaji. Mun kusa isa gida, zan miki magana idan muka isa kin ji, ga anti Zubi. Antin na karɓar waya ta ce baby sarkin kuka, ki bar kukan nan ki yi haƙuri. Ko kina so a ce ‘yan uwanki da suka zo kawo ki a aurenki sai da suka bar miki abun faɗa, abun gori suka yi faɗa suna taya ki kishi. Hakan da muka yi mun nuna musu mu masu tarbiyya ne. Dan matuƙar muka ci gaba da zama a Yobe za mu yi abin kunya, kuma kin ga gidan mutane ne masu mutunci da daraja. Bai dace mu biye wa 'yan uwan kishiyarki ba, kuma ina jan kunnenki da kar ki kuskura ki fara cewa za ki yi tankiya da ita. Ki ba ta iska tukunna, ki ci gaba da girmama uwar mijinki da 'yan uwan shi. Kar ki bari abin duniyarki ya rufe miki idanuwa. Ko da wasa kar ki ce za ki yi ƙauran abinci. Ki dafa sosai ki zuba wa kowa a gidan. Sannan uwar mijinki ki ɗora wa kanki ɗawainiyar kulawa da ita. Na san ki da son yara, kar ki ki yaran shi kin ji, ki ja su a jikinki ki nuna wa umma kin fita son yaran ma. Sai abu na gaba, kar ki zama mai roƙon shi. Akwai ATM card, baba ne ya buɗe miki akawun a First Bank. Idan Allah ya hore masa zaki ji alert ɗin kuɗi zai riƙa zuba miki.
Don haka zai ja miki raini idan kina tambayar shi kuɗi. Banda kai ƙara, sannan wannan shegen kukan ki ajiye shi a gefe guda. Kar ki bari kishiyarki ta san sirrinki. Ko da faɗa kika yi da shi har umman shi kar ki bari ta sani. Da abin da za ku yi ku yi a ɗaki, kar ki fito waje duniya ta sani. Ki girmama shi dan ba sa'an ki ba ne. Idan da yayi auren wuri da tuni ya ajiye kamar ki. Dan Allah Indo ki ajiye buhun wauta da shirman nan, ki riƙe mijinki, ki tsayar da sallarki, ki ji tsoron Allah. Kar ki ce za ki ɗauki kwabanki da sunan za ki je neman maganin mallakar zuciyar miji. A hannun Allah ake nemo wannan. Ki yi mishi biyayya, Allah zai mallaka miki komai nashi. Kin ji little sister? Ki zauna da kowa lafiya, wallahi wata rana Allah zai ba mu aron lokaci. Za ki ce na faɗa miki. Za ki samu mijinki yanda kike so, ki yi haƙuri. Abin da ya riga ya faru, ya faru. Allah yana jarabtar bawansa ta kowane ɓangare. Kin ji? Ki haka ban so muka yi maganar ta waya ba. Kar ki bari ya kawo mana ƙararki, kin ji? Muryata na rawa na ce insha Allah anti zan yi duk abin da kika ce, da yarda Allah ba za ku taɓa jin wani abu daga gare ni ba. Na gode anti, Allah ya sauke ku lafiya. Ki gaida min da mai Ramla da Innaji da ya isa da babana. Zan yi kewar rankwashin ku. Dariya ta saka ta ce ‘yar banza, wato rankwashin ma abin kewa ne. To ai ba damuwa, ki ce Malam Imamu don Allah kullum da safe ya dinga yi miki rankwashi. To kin ga za ki riƙa ba za ki riƙa jin kewar mu ba sosai, kin ji? Cike da dariya muka gama wayar ina ta murmushi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.